Wani bawan Allah ne yake da dukiya da gidaje da 'ya'ya. To da mutuwa ta zo masa sai ba da wasici cewa ko da ya mutu kad a raba gadansa sai bayan 'ya'yansa sun girma. Tare da cewa cikin 'ya'yan nasa akwai ƙanana, yanzu gashi ya mutu tsawon shekaru amma har yanzu an ƙi raba gadonsa dan ana aiki da wasiyarsa. Wannan wasiya ta saba Allah, ta saba manzon Allah. Dan raban gado ne abu ne Ubangiji ya saukar da shi daga sama. Yusikum Allahu fi auladikum lizzakari mislu hazzil unsayayn. Da zaran mutum ya mutu abin da ake buƙata a raba gadonsa, ba a son a ɗauki jinkiri ko a ɗauki lokaci, sai fa in akwai rikita rikita da ta shafi dukiyarsa, kamar yana bin basussuka ana so a warware basussukan, ko shi ana bin sa ana so a warware. To wannan kawai shine ɓata lokacin da za a yi a har haɗo kan kuɗaɗen da yake bi ko kuma a biya mutanen da suke bin sa. Amma in ba haka ba, ba shi halatta a yi jinkiri ba a raba gadon mutum ba, domin jinkirin nan yana haifar da wani gadon ya shiga cikin wani gadon, wani rikicin ya shiga cikin wani rikicin. Domin idan aka ce mutum ya mutu yanzu yana da mata uku, yana da 'ya'ya 17, yana mutuwa da mutuwarsa da minti 5 kuma sai ɗaya daga cikin 'ya'yansa ya mutu ya bi shi, kaga an fara shiga cikin rikici kenan. Bayan kwana biyu wani ya sake mutuwa, an sake shiga cikin rikici kenan. Domin an tashi raba gadon uban, har waɗannan 'ya'yan guda biyu, da wanda ya mutu bayan mutuwar mahaifinsa da minti 5, da wanda ya mutu bayan mutuwar mahaifinsa da kwana 3, duk sai an raba gado da su. Sannan su kuma sai a ga wane ne zai ci gadon su cikin mabiya su ko kuma cikin masu cin gadon su. To wannan na sa al'amura su rikice da yawa ta yadda zalunci ya zo ya faru wanda bai kamata ba. A taƙaice dai wannan ba ta cikin irin wasiyar da ya kamata a yi aiki da ita ko a ce za a zartar da ita. Wajibi ne a gyara masa, wato ba daidai ba ne ba a ƙyale ta a haka a ce kawai tunda yayi wasici shikenan.